محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Darasin mu na littafin Manhajin Muslim wanda almarhum Abubakar Jabir Jazairi ya rubuta rahimahullah. Littafin na koya mana harkar musulunci gaba ɗaya, tun daga maganar aƙida da mu'amala da kuma ladubba na rayuwa. Muna fata malamin Allah ya saka mishi da alheri, mu kuma Allah ya amfane mu da abin da za mu karanta. Nawa dai kamar muna shafi 176 ne, ban san naku shafi ba nawa ne ba. Eh? Wai 183 naku? 183 shafin naku yake tsammanin. Muna magana akan sallah ne ko? Bi ma'ana imama, ko mun magana akan wani ne ya kamata ya zama liman. Ko? An ce matakin farko shine a samu adali, sannan faqihi. Bi ma'ana adali ne ya san me ake ce mishi adalci, yana ba mai haƙƙi haƙƙinsa, to shikenan ba zai danna haƙƙin wani ba. Sannan kuma faqihi, aikin da aka sanya shi a gaban misali shine sallah, to ya san sallah din. Ba shikenan ba? To yanzu sai magana akan imamatu sabi, bi ma'ana limancin yaro ƙarami wanda bai balaga ba. Kun san akwai sunan manzo Allah kisha ku umarci ƴaƴanku da yin sallah in suna yin shekara 7, sannan kuma idan sun kai shekara 10 ba sa yi ku doke su akan cewa ba su sallah ba. Yanzu yaro ne ƙarami misali masani a cikin dattawa, kuma su ba su sani ba misali, waye kamata ya sallah? An gane? Domin shi tsoho dai duk tsofansa kuma duk rashin iya karatunsa in zai sallah farilla zai sauke. An gane? Shi kuma yaro duk karatunsa duk iliminsa in zai sallah bai balaga ba mustahabi ne a wurinsa, ba farilla ba ne ba, nafila zai yi. To yana yiwa a ce yaro ƙarami jagoranci manyan mutane sallah. An gane? Shine a gaban mu. Ya ce wa amma imamatu ko wa amma imamatu sabi tasihu imamatu sabi fi nafila duna farida. Yace yana inganci a ce yaro ƙarami ya jagoranci mutane su yi sallah tare da shi, manya a baya shi yana gaba yana sallah, amma idan sallar nafila ce banda sallar farilla. Kenan misali kamar babin tarawihi da ake yi, ana iya samun yaron da ke ya haddace, ko kuma ana so a taimaka mai ya ƙara haddace abin da yake haddacewa, zai iya jagorantar dattawa sallar tarawih, domin sallar tarawih sunna ce, nafila ce ake yi, ba farilla ba ne. An gane? Yace me yasa aka ce banda dattawa ko banda farilla misali, idil muftari la yusalli wara al mutanaffil, domin a ƙa'ida shine wanda ke yin sallar nafila an farilla sa baya sallah a bayan mai yin sallar nafila. An gane? Wasabiyu salatu nafila salatuhu nafila, shi ko yaro ƙaramin sallar sa nafila ce, ba farilla yake saukewa ba. Da haka nan falatu imamatuhu fil fard, bai halatta a ce ka sanya yaro ƙarami gaban kai ne maka sallan farilla a matsayin shine limamin ka, kai kuma ga ka babba, wannan bai halatta. Kenan wajibin kawai shine kowa ya ƙoƙari sai ya sauke wajibin da Allah ya dora mai. Ya ake sauke wajibin nan? Shine ka ne sai ka nemi ƙarancin abin da ake karantawa a sallah, kuma sai ka san mafi ƙarancin nan me yake nufi. Kenan sai ka san Fatiha da kyau, ka samu sura gajera sai ka haddace ita ma a fassara ma ka sanya take tukunna. Misali da muka sallar magariba na ce mana wal asr ko ba shi na kan aya na binnan sura raka'a na biyu ba, wannan wal asr in ka riƙe ta kawai aka fassara maka me take nufi, iyaka iya fassara mai fassara, dan fassaran matsalar ba karewa take ba. Shi Qur'ani Allah ya ce wa ma ya'lamu ta'wilahu illa Allah. To kawai ya fassara ma yanda yake fahimta shi cewa eh haka yake nufi da wannan sallah. Misali the first meaning na abun kawai sai ka iya wannan, kuma ka iya Fatiha shi ma ka iya fassara ta. Kawai shi kenan da sallar da zaka yi haka mutu, ka karanta Fatiha, ka karanta wal asr, raka'an farko da raka'an biyu, ka fidda kanka daga matsala. Ba a ce kowa sai ya zama malam ya zama ai yana sauka yana sai abin nan ya cika baki yana furzawa yana abin nan, wannan ba a samu kowa ba. An gane? Amma dai kuma matsalar shine dole kowa ya sani, shine matsalan, dole kowa ya sani. Ilimi na farillan nan wanda za a ce wannan ittirab ne, ittirab na bukatu, lalle na bukatan dole yau misali yau da kullun ne, to lalle kowa sai ya iya shi. An gane? Ya ce me yasa aka ce haka nan? Sallar yaro ƙarami ba ta wajaba nan ba ta yi ba in yana jagoranci sallar farilla, dan shi ne ya ce li qawli, dan magana manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallam la taktalifu ala imamikum, kai kar ku tsaya kuna, kar ku yadda ku saba wa limamin ku, bi ma'ana jagoran kunnan abin da yake yi kuma shi kuke yi, kar ku saba.
Wa min al-iktilaf an yusalli al-muftarid wara al-mutanaffil. Yana cikin sabawa manufar sallah a ce ga mai yin sallar farilla yana bin bayan mai yin sallar nafila yana sallah tare da shi, wai a matsayin mai nafila din shine shugaban shi. Wannan sabawa ne babba, ba'in sosai, mai fili, bambanci na fili karara. Wa kalafa al-jumhur fi hadhihi al-mas'ala Imam Shafi'i. Imam Shafi'i, mazhab Shafi'i su suna da irin wannan din, cewa yaro kawai inda yana da ilimi shi ke shine liman misali. Amma jamhur na malamai su ce a wannan ba daidai ba ne ba, sun saba mishi. Faqal shi Imam Shafi'i ke cewa bi jawazi imamatu sabi, wa ya halatta yaro ƙarami ya jagoranci mutane sallah fil furud, a cikin sallan farilla. An gane? Mutashahidan bi riwayati Amr ibn Salma wallati jaa fiha anna nabiy sallallahu alaihi wasallam qala liqaumihi. Yana kafa hujja cewa wai ga wannan ruwa an sa daga jan Abi ibn Amr ibn Salma, yake cewa manzo Allah ya ce sallallahu alaihi wasallama, ya umman ko ya ummukum aqra'ukum, mafi karatun kun nan ya jagorance ku. An gane? Kaga wannan dimnan ne kawai, abu ne a dunkule, ya ummukum aqra'ukum, wannan a dunkule ne haka nan. Sai shi Shafi sai fake bayan wannan ke cewa to in haka ne kawai idan yaro ne ya fi kowa karatu kenan kawai yaron shine liman. An gane? Amma ba shine mu'tabin abu haka. Qala ce fa kuntu aqumuhum, sai shi Amru ibn Salma yake kuma sai zama ni nake jagorantar mutane na, wa ana ibn sab'i sinin, ina dan shekara 7. An gane? Kaga irin wannan matsala shine in aka samu idan ba faqihi yake magana akan shi ba, in ka samu malamin kawai hadisar ruwa yake bukaci, ai hadisi ne manzo Allah ya ce, haka nan ba da kai ko sai ya sa dan shi gaba dan ƙarami a dan shekara 7 yana mai sallan farilla. An gane? Yace ghairu anna al-jamhur da'afu ar-ruwaya, sai dai mafiya yawan mana ce a wannan ruwaya kawai ruwaya ne mai rauni, da'afuhu sun rarrauna kan biwan hanya kaza hanya kaza hanya kaza, in an bi an bi duk wannan magana ta yi rauni ƙwarai da gaske. Wa qalu suka cewa ala faral sihhatiha, misali an ce riwaya ma mai rauni ce, to muqaddara misali riwaya ta inganta, muqaddara misali ta inganta, fa innahu min al-muhtamil an yakuna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam lam yatali ala imamati amrin lahum. Yace ai yana yiwuwa sanda manzo Allah da ya wannan magana, muqaddara misali magana ta tabbata, manzo Allah ya faɗa cewa eh mafi karatun kun nan ya jagorance ku, ba tare misali mayyazewa ba, mafi karatun nan ya kankani ne ya manzo Allah, ko kuma ba cikin manyan ake magana misali ba ai wannan bayanin ba. Yace to yana yiwuwa ai kuma ihtimal na iya ɗauka shi manzo Allah bai san wannan yaron yana jagoranci wa'annan dattawan a garin unguwarsu ba. An gane? Bai sani ba. Kenan inda ya sani ko kuma da a sannan wani ya gita itara babin tambaya, ya manzo Allah ko da bai balaga ba, ba za a bashi amsa ba? Za a bashi amsa. An gane? Yace idh kanu fi sahara ba'ida an Madina, domin su wannan shi wanda Amurki jagorantar nan mutanensa suna can cikin sahara ne, mutane ne masu dabbobi suna can cikin daji cikin sahara, suna nesa daga inda mai take. Haka nan manzo Allah bai san halin da suke cikin ta ba. An gane? To Allah ya wuce mana gaba. Maganin kawai haka dai zaka samu jamhur na malamai ba za halaccin yadda baya halatta yaro ƙarami ya jagoranci manya a sallar farilla, amma ya halatta sallar nafila yaron da ya fi iya karatu a sanya shi, ko kuma na son a taimaka mai ya ƙara ƙarfin haddashi, sai to zo ka riƙe mana liman shi. An gane? Sallar nafila. Sai na huɗu cewa amma ko wa imamatul mar'a, sannan maganan kuma limancin mace, a ce mace ce ga ta nan limamiya, ita wannan matan tasihu imamatul mar'ati lin nisa, yana yiwuwa yana inganta in sun sallah a ce misali ta yi cikin mata ne aka samu ɗaya tana da karatu ta riƙe musu sallah cikin mata. Ba misali kai ma ka za ka ce ai ta fi ni zuwa islamiyya ba, ai ta kaza kaza, ai ta yi ahalari, ai ta yi waye kaza kaza, kai ma ka tsaya kana bin ta sallah a gida ba ka zuwa masallaci, ba kai ake magana ba. Matan da ke cikin gidan wanda masu masallacin ma zuwan shi su kuma wannan sai in ta kama. An gane? Sai in ta kama. An ce kawai in za su zo ka ce musu kar su zo, amma kuma ka ce ki ta masallaci, kar ka yadda ga mata ka haka nan, ka saki ta masallaci, wannan ba aikin ka ba ne ba, Allah bai dora maka ba. Amma ta ce maka ni fa za ni masallaci, to kawai sai kai gumshe, to Allah ya kiyaye, kila a dawo lafiya, kila ba dawo lafiya ba. Dan masallaci kam ittifaqan gidan waye? Gidan taron maza ne, kuma ittifaqan an yadda haɗuwar maza da mata matsala ne. Ta ce za ta kai kanta, ba sai mata fata ta dawo lafiya kawai ba, don komai na iya faruwa a hanya.
An gane? Sannan wata qifu wasdahunna, sannan ita ma wannan matan da aka ce tana iya zama mai jagoranta sallan mata, za ta tsaya ne kawai cikin su haka. Misali ba za ce ta ware kamar nan dan lungun nan ba nan liman ke zama ba, sai ma ce misali an mata dan lungu tana zama a cikin lungun haka nan, ta wuce gaba kawai tana buguwa. Kun san mata, kun san mata, manzo Allah safa yake cewa misali mata kamar kwalba ne. Kwalba ba ana handle nasu da kiya ba, da sai ka bi a hankali. Sensitive abu ne, yanzu zai kucce, yanzu za ka rasa shi. Rasa wannan mai ba'ana ta kowane gefe, in ma ya halaka ko kuma ya kare. Kwalba ne, mace kwalba ne. So tana so ma ware wannan, ko da ta waiga ko ta ga kowa binta yake yi, jikinta me zai bata? Ta zama wata tsiya. Haka shine ƙarancin abu. Na ce ya hajiya ke wuce gaba, wuce hajiya. Tana wuce tana gyara gwal, tana kaza, tana abin nan, wai ita limamiya. Shikenan shedan ya gama da ita. Na ce to ta tsaya cikin su, in an ana sallan ba a san ma waye liman din misali. In wani zo in dai ba ya san gidan ba, ba zai gane wace ce limamiyan ba. An gane? Yace if suka ce shi din wannan ma da aka samu din, shi din wannan din ma sauran matan ta limanci ma mata ƴan uwanta, shi ma kuma kar ta wuce gaba, tana cikin taron mata ƴan uwanta ne. Yace dalilin su kawai shine id azana ko adina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam li Ummu Warqa binti Nufailin ko Naufal basan binti Naufal fi ikhtiyari mu'adhdhin laha fi baitiha li yusalli biha baita fi li yusalli ko li tusalli bi ahliha bi ahli baitiha. An ce manzo Allah ya ce wata mata tana cikin mata masu abin nan haka, Ummu Warqa bin Ummu Warqa a gidan Nufail. Aka ce manzo Allah ya ce mata ta ringa ta sami mai kiran sallah a gidanta, kuma ta ringa yin jagorancin sallah ga mutanen da ke cikin gidanta. An gane? Misali ko da wannan kawai aka tsaya, shin bayan ita Ummu Warqa wani kuma ya ci gaba? An gane? Ayan san da iyakar iyayen mata suwa matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, amma ta waje ta wuce ta yi sallah. An gane? Ko ba haka ba ne? Iyakan mu dai o iya su aka ce mana su ne, ita ce umma ko wa azwajuhu ummahatukum, haka Allah ya ce mana. Nassan ne kai dole ka yadda matan manzon Allah uwarka ce. An gane? Allah kullu halin Allah ya sa man imanin. Sannan sai na biyar, imamatul a'ama, shi ma jagorancin misali makaho. Kenan kalli abin har kullum addinin musulunci nassan da Allah yake cewa iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, wato iqra karatun ne gaban komi. Ba maganan illan wannan disabled ba ne ba, wannan makaho ne, wannan gurgu ne, wannan ba shi ake magana ba. Ko san da ake kafa shinge akan cewar masu kuturta ka kaza kaza misali a nisance su saboda kawai kazanta na yaduwar cuta cikin al'umma ne, ba wai dan su kakanin in person nasu ake abin nan ba, matsalan sa ake hange. To yanzu mutumin nan makaho ne, makaho lafiyar shi lau tangaran, ya halatta ya zo jagoranci kowa da kowa misali a sallar farilla da shi, bi ma'ana ya halatta. Yace tasuhu imamatul a'ma, ya inganta, tana inganta in ka sallah bayan mutum makaho, liman makaho, kai kan ba makaho ba ne ba, ba mu ce Musa da manzon Allah ka ku saba wa limaman ku ba, to ba irin wannan ake magana akan shi ba. Wannan makaho ne, kai ko mai ido ne, ya inganta in sallah ka ta inganta in kai makaho sallah. Yace me yasa? Qad sakhala Nabi sallallahu alaihi wasallam Ibn Umm al-Maktum ala al-Madina. Da manzo Allah sassau biyu yana sanya Ibn Umm al-Maktum shine magajin gari in zuba garin Madina. Kun san Madina kamar misali kamar a ce Kaduna, ba muna da magajin gari da ba, magajin garin Kaduna misali. To duk wanda za a ce wani abu ya taso, ina za a tasan mawa? Shine shugaba. To balle manzon Allah a cikin garin Madina sallallahu alaihi wasallam. To yanzu zai fita harkar yaƙi ne ko tafiya wani haji ko kuma wani unguwa zai nisa misali, bai yiwa a ce a baggare ba mai cewa bari ko kuma hana misali ko kuma hana abin nan bari. To ya sha sanya sau biyu yana sanya Abdullahi ibn Ummul Maktum. Wannan bawan Allah an ce Ibn Ummul Maktum, an ce idan nashi ma gaba ɗaya wurin yankan idan ma babu, haka aka haife shi. Ba daga baya ne misali ya samu a Ghana ko menene manager ya bata musu kaza kaza, ba shi ba ne ba. A nashi kawai haka ma aka yi shi idan a wurin amma ko yanka babu. To yana son ya zama shine magajin gari. Sannan kuma kun san ikon Allah, yana cikin suwa aikin da yake yi, yana cikin mu'azzinin, Shine cikin masu kiran sallah ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Shi sanya aka ce shi idan kun ji Bilal yana kiran sallah da azumi, ku ci ku sha, domin alfijir bai fito ba. Amma in kun ji Ibn Ummul Maktum yana kiran sallah, to alfijir ya fito, domin shi mutum ne makaho, baya kiran sallah, sai ce mai to gari fa ya waye, asbahata asbahata, sai so mu kiran sallah. An gane? Shine asalin as-salatu khairun minan nawm. Wace karanta wace haka nan? Bilal ibn Rabah. Sannan kuma kiran sallah babu as-salatu wace karantawa? Shine Ibn Ummul Maktum. To aka ce manzon Allah shi wannan bawan Allah ya sanya shine jagoran garin Madina sau biyu a rayuwa. Kaka ne ya salli biyun, kuma shi ke yin sallah da mutane, domin shi ne magajin gari. Ka gane? Domin ka'ida muke da a ka san ba a ka'ida. Misali yanzu idan sarkin musulmi ya zo nan garin, ai shi ba matafi ba ne ba. Nan garin misali sarkin musulmi ya zo nan ba matafi ba ne ba, shi dan gari ne. Zai ce ba ni zan sallar juma'a yau, zai sallah abin shi. Dan me? Domin shi ne shugaban musulmi. Sannan in Sarkin Zazzau ya zo nan gurin, shi ma zai iya sallar, zai sallar, zai jagoran sallah haka nan, ya mana sallarsa. Ko ina shugaba ya zo matsayin shine jagora, zai sallar shi. Idan gwamnati a shine zai zo ya sallah, za a ce bismillah, zai sallar shi. An gane? Kenan duk wanda ke gurin sadda ba sa nan, shi waye shi? Shine na'ibin su ne kawai. Yana musu aikin da ya kamata su yi ne a lokacin. An gane? Ya ce wa huwa rajulun a'ma, kuma kowa ya sani Abdullahi ibn Ummul Maktum mutum ne wanda yake makaho. To sai na shida, imamatul mafdul. Wannan kuma imama mafdul, bi ma'ana mafdul shine an san mun ɗazu muke cewa ya ummukum kaza, wanda ya kaza mai in misali an zo neman limanci, wanda ya fi kusanin alqur'ani ya zama limamin ku. A'a, qur'anin kowannen su ya iya, to ya fi kowa sanin fiqh a cikin sunan ko ya zama limamin ku. A fiqhin ma sun iya, to waye ya fi ya riga musu, waye riga hijira cikin su? Wanda riga hijira ya zama limami. Ha, hijira ma tare suka yi, to waye fi kowa musulunta, misali musulunta cikin su, waye tsohon musulmi cikin su, waye girma wani a musulunci, sai ya jagoranci mutane. An gane? To yanzu in an ce an ɗauko mufadul, kai ɗin nan ba shakka kafiwa ne, an sani kafiwa ne, amma kuma ga wani ya zo ya ja ka sallah, me matsayin sallarka? An gane? Misali bisa kaddarawa Allah ce a misali a ce lokacin yanzu ne, misali yanzu muke cikin zamanin na haka, Malam Abdul baban mu Imam gidan na raye, kawai sai in ce zan wuce in sallah. Idan ne sallan ta yi, misali hukumi ake nufi, domin an tabbatar da shi ne liman, kuma shi ne babban liman, kuma shi kowa ya sani haka dai haka dai misali. Wannan yana yau ko bai yiwuwa, shine a gaban mu. Yace tasihu imamatul mafadul ko ma a wujud man huwa afdal minhu. Ya halatta a samu wanda aka fi ko wanda ya fi wani ya jagoranci shi a sallah, ko kuma wanda aka fi ya jagoranci sallah, duk daga wanda ya fi shi yana gurin. An gane? Ga wanda ya fi shi yana wurin, to shi wanda aka fi ya halatta ya ja sallah. An gane? Kuma wannan misali ai kamar min babi aula, min babi aula, domin idan ba a samun wanda bai kai ba ya jagoranci wani abu a gaban wanda ya fi shi, ya za a samu gyara? Kenan yana yawa da kawo kana yin sallan nan an samu matsala, wanda ke bayan kan dama ya san ya ƙiƙa amma da sai ce to ga abin da ya kamata ka yi, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza, ka yi kaza. Ba an ƙara maka ilimi kenan ba? An gane? Yace iz me yasa aka sa wannan ya halatta? Yace iz salla Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam wara'a Abi Bakar wa wara'a Abdurrahman ibn Auf wa huwa afdalu minhuma wa min sa'iril qalb. Domin abin da ke bayyana a fili shine manzo Allah da kanshi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah a bayan Abubakar, yayi sallah a bayan Abdurrahman ibn Auf, kuma ittifaq kowa dai ya sani ya fi su, ba ma su ba kai, ya fi duk wani wanda Allah ya yi sallallahu alaihi wasallam. Kenan har in manzo Allah zai yadda kawai wani wuce ka bani sallah, a to ashe kenan min baka wala kowa a ce wani ma ya wuce ba sallah. An gane? To Allah ya wuce mana gaba. Sai imamatul mutayammim, sannan kuma sai limancin wanda taimama yayi. Kun san mun ce akwai misali ga mai taimama, ga wannan kuma duk alwala suka yi, sun samu ruwa sun yi tsarki ko sun yi wanka sun yi kuma misali, amma kuma shi ba alwala ba, shi kuma taimama yayi. Amma matsalar shine shugaba. Misali matsalar shine shugaba, ba matsalar shugabanci ba ne ba, kaddara misali ko matsalar shine limami, ko ne shine zai sallah din misali, ko kuma kawai yana zuwa Shi taimama yayi, ko da wa'insu ma ba san taimama yayi ba, wasu kuma sun sani, aka ce kawai wuce ka ba mu sallah, ashe shi taimama yayi. Su kuma dukkan su alwala suke da ita. In suka sallan bayan sunan ta yi ko ba ta yi ba? An gane? Yace tasihu imamatul mutayammim bil mutawaddi. Ya halatta in sallan mutumin da ke da taimama ya jagoranci masu alwala ta inganta, ya halatta. Idh salla Amr ibn Asim bi sariyatin wa huwa mutayammim. Domin Amr ibn As ya jagoranci sallah wani da aka aika su dan kaman nan kaman kai dan hari. Misali kai an ce ana rigima unguwa kaza, ku je ku jagoranci abin nan kawai ce ma auren nan. Sai irin wannan dan harin da aka je shi da mutane ke karansa, shi ya zo ya musu sallah. Sannan kuma mun san tarihin yadda abin ya faru ko? Shi mutum ne matashi sha. Sannan kusa kowa ya sani garizan namiji kanta ta fi motsawa in ana jin sanyi. Misali ko a gidanka yanzu kana saka dan ji daɗin suna da iyalinka, to sa AC a ɗakinka. Ka sa AC, zaka ji zai rage ma gajiya, zai sauke ma menene, zaka samu kuzari. To suka tafi wannan sariya, aka zo aka yi irin wani irin sanyi wuri kamar suno haka misali. Shi kuma ya kwanta matsayinsa na mutane kawai sai ya mafarki. Ya tashi da janaba. Su kuma sauran mayaka kowa lafiyar shi lau, suka ma samu su ba sai su abin nan ba, suka yi alwalarsu. Shi kuma ya tashi ya ga ba shakka ba zai iya wanka ba. Kawai sai ya taimama shi ya sallar shi. Domin ai wala tulqu bi aidikum ila tahaluka. Sai ya taimama sai ya sallah kuma shi ya jagorance su. To da aka dawo, ka san sahabbai har kullum in wani abu sabo ya zo ya gitta, ba mai raba gaddaman yana raye a lokacin nan sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Da aka dawo sai magana ta yi magana, a kawo wannan kaza wannan kaza, har dai abun ya zo kunnen manzon Allah. Suka ce ai fa amru ya masa sallah kuma taimama gare shi, ranar mafarki ya manzon Allah ya zai jagoranci mu yi mana sallah, mu kuma duk alwala muka yi. Shine me ya faru? Ce ga abin da ya faru. Sai shi babu wani abu. Manzon Allah bai ce mishi dan me kai haka ba. To kuma shirin manzon Allah dama shine hanyar samun ilimin gurin manzon Allah. Ɗayan biyun nan, ko ka zo ka yi abin a gaban shi ya ƙyale ka kawai, ko shi da kanshi ya ce maka tashi ka yi, ya zama shari'a. Ko kuma kai ga yana aikata abin da kanka kai ka ga yana yi, shi ma zama shari'a. An gane? Sai mene? Ya ce ko wa man ma'ahu mutawaddin, yayi sallah kuma shi da taimama, sannan kuma ta tare gaba ɗaya sojan sannan suna alwala. Wa balaga zalika rasul, sai wannan labarin ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wannan minkar bai mishi musu akan me yasa yayi haka ba. Kenan kawai ya halatta, tunda an ce yayi kaza bai ce dan me kai kaza ba, ko kuma a to ai sai ku sake sallah, wannan bai yi. An gane? Shine sunna taqririyya na tabbatar da ake gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan sai imamatul musafir, wannan sai sallan kuma wanda yake matafiyi. Shi ma matafiyin kun ga kamar misali yanzu abin da ke faruwa, matsalar mu shine da zan nake cewa misali idan akwai shugabanci, shugaba in ya zo a inda yake a garinsa shugaba ne. Sarkin musulmi misali in ya zo da inda ya zo nan gaba ɗaya arewa nan ma'aurin mu shugaba ne. In sai zai jagoranci harkar addinin musulunci ba mu ce mishi da menene. Amma misali kawai yanzu kai ka taso, kamar yadda yake faruwa da mu, sai ga da an yi wani taro sai a kira wani bakon malami, sai a ce shi zai ba ku sallah masallaci kaza. Wannan fa ina magana gudun ahli sunna muke magana. Kuma da ka zo ka same su kuna karatu, me matsayin sallar juma'a a gurin matafi? Sai ce maka menene? Musahabi ne. Musahabi ne sallar juma'a a gurin matafi, musahabi ne. To wayannan malamin sai suke zuwa wa'azi na ƙasa misali, mafi ai ba iyalansu a gare. Sai a ce to an rarraba malamai, masallaci kaza zai juma'a, wani zai baku juma'a, wani zai baku juma'a. Ko a matsayin ku na yan gari wajibin ku ne sallar juma'a akan kun nan wajibi ne. Shi ko a matsayin sa matafi kawai tafiyan sa matafi ne, sallar juma'a musahabi ne a gurin shi. Kawai sai a kaddamar sai kama sallah. Kenan da a ce min ba da za a tsaya akan sunnar me ya kamata a yi? Sha'a kawai zan zo in muku wa'azi. In an yi wa'azi an gama, liman ya wuce ya sallar shi, ba kenan kowa akan sunnar shi ba. Kuma shi ya halatta kai da kake tafiya a matsayin kan misali na musabin, in kana so ka aje sai ka aje ka bi sallah, amma ba kai ne liman ba. Sai ka jima'an ka, amma ba kai ne liman ba. Amma ba haka muke yi. Kawai kama ake an tura ma wani sunna malami. Wani ma shi ake a tura malama ne, a tura malama ne, irin yan liman na ƙanana ba san karatu ba. A tura malama ne shi zai mun juma'a, a tura malama ne. Allah ya tsare.
Yace tasihu imamatul musafir ghayra annahu ala muqimin idza salla wara al mustaqo musafir an yutimma salatahu ba'd al imam. Yace yana inganta sallar matafi a gurin wanda yake dan gari, sai dai fa kawai abin da ke faruwa shine shi dan garin nan yana kan sunna shi na ƙasar misali, ba magana yanzu juma'a ake magana ba, yanzu sallan azhar ta kama ka, shi ma ta kama shi, kuma shi matafiyi ne, me zai a gabansa? Ba kasaru ba? To sai ku ce wani zo kai mana sallah, sai ta ne fa kasaru nake yi, in na sallame sai ku ta kawo sallah ku. Dama kuna da rigima ne? Ko da limamin ku ne misali, ko limamin ku ne, kai ka zo daga baya an tsire ma da wani abu, in ya sallame me za ka yi? Ba cikawa za ka yi ba? Kaga wannan baka da matsala. To amma yanzu juma'a ne wannan ake magana, an gane? To idan irin wannan tafiya haka misali ya faru, aka ce to sallan ta inganta in ordinary haka nan sallan abubuwa ne. Tasihu imamatul musafir, ba shakka sallan matafi ta inganta, ghaira annahu, sai dai kuma kowa ya sani, alal muqim idza salla wara al musafir, abin da ke kan wanda ke zaune gida in ya salla bayan matafi, an yutimma salatu ba'd al imam, sai sashi kuma ya kawo sauran abin da ake bin na sallah bayan limami. Misali adamawa ake makasar ne, ba kawai azhar la'asar ba, magharib abin nan isha'i kam, ko ba su kenan ba, su ake makasar ai. To shi kenan yana gama raka'a biyun sannan Fatiha da sura ce assalamu alaikum, ku kuma sai ku miƙe suka kawo sauran sallolin ku. An gane? Yace haka ake yi iz sallah Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi ahli Makkah wa huwa musafir, domin manzo Allah ya je garin Makka bayan hijira kenan, yana matsayinsa na matafi, kuma ya jagoranci sallah a garin Makka. Qalam sannan wa qalam sannan sai ki su bayan an gama sallah din, yace ya ahlu Makka, an gane, atimmu salatakum fa inna qaumun safaru. Ya jama'an Makka, za mu yi sallah kaza, zan sallama sallah, idan na gama kuma ku cika sallah ku, kun san mu jama'a ne matafiya. Inna qaumun safaru, mu jama'a ne matafiya. An gane? Yace wa in sallal musafir wara'a muqimin atammaha. Amma ku sani, idan mutumin da yake matafi wanda ke yin kasaru a kansa, an ba shi dama, an mai sauƙin rage aikin sallarsa. Azhar ɗinsa raka'a huɗu ne mai shi raka'a biyu, la'asar raka'a huɗu ne mai shi raka'a biyu, isha'i kuma huɗu ne shi ma mai shi biyu. In ya ce a'a, yanzu in ya yadda wannan daman nasu kawai zai bilalan jam'i ne, misali jam'i yake nema. Alhali Allah da ya sa manzon Allah ya maka bayanin wannan kasarun da kake yi, ya fi ka sanin za ka yi tafiya, ya fi ka sanin wajibi ne a jam'i. Ya ce ma in tafiya ta maka ta kama kawai ka ajiye wannan takaita sallar ka. Sai ka ce a kai ba haka ba, kawai za ka zo ka bi sallah, jam'i kake nema. To in ka zo ka bi jam'in a cikin garin yan gari, kan misali limami dan cikin gari yana zaune abin sa haka nan, to wajibi kuma sai ka yadda matsayin ka na mai kasaro, sai ka cika sallar ka. An gane? Domin ai bai yiwuwa misali, ka san wasu suna na karambanin da suna yi, sai a zo kawai musafir sai bi ku sallah, idan aka raka a biyu sai ya zama shi sai ya haka, wai ba zai ce assalamu alaikum, amma da ya haka ya dane, ya dane yana jiran salimin ya zo tukunna, shi ma ya kawo bin ya zo assalamu alaikum, sai ma sai ce assalamu alaikum. Wannan duk kuskure ne. Innama bil imamu li yutamma bihi, wannan shine ka'idan. Kawai in ka yadda matsayinka nan mai ƙasar, to ka bi liman, to sai ka cika sallanka. Nan ko ya ce ifsu ila Ibn Abbas, domin an tambayi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma an itmam al-wara al-muqim, cewar ya maganan matafi ya bi wanda ke sallah mazaunin gida, yana cikawa ko bai cikawa? Fa kala ce sunnata Abdul Qasim, ce ai cikawa wannan shine sunnar baban Qasim. An gane? Sunnar baban Qasim, cikawa wannan shine, tunda kawai baka san wancan matsayin da Allah ya aje ka, ka tsallaka hinge ka dawo wani wuri, to sai kai irin abin da ake a wannan hingen. Na? Wanne tukuna na faɗa? Ya sai ya ɗane. Eh. Yawwa. Zai tafi abinsa kawai. Subhanallah. To haka shi ma ai kaga da gangan yayi, shi ma shi ƙasar yake. To haka wannan, kaga wannan duk kaga kuskuren ne. Malam Usama na kanta magana akan niyya, su kalla abin da kyau. Niyya, baka bin liman sallah sai ka samu ittifaq na niyyar kan niyyarsa.
Wannan mutumin da ya zan irin wai shi wato logically ko ya amfani kamar misali kamar ya dan mamaye shari'a. Shi ne mamaye mana. Wai ya zo ya zauna, ya san dama liman raka huɗu zai yi, ya kuma san shi mai ƙasar ne raka'a biyu ne a kansa. Wai sai aka fara sallah kawai sai i zaman sa, sai da aka zo raka'a biyun ƙarshe sannan sai wuf sai shigo Allahu akbar, shi ma ya bi su, suka sallama, shi ma ya sallama. Ba kamar yayi mamaya kenan ba? Wannan duk baya halatta, baya halatta. Mm. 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 Ba da wannan bai da azhar, bai azhar ba, la'asar ma babu ita, ko ɗaya bai yi ba. Ka'idan sallah shine ka bi sallan da ake yin sallah, mai liman ke shi zaka bi. Azhar yake azhar zaka yi, la'asar yake la'asar zaka yi, sai ka samu ittihadin niyya tsakaninka da limamin ka tukunna. Eh, shine wayan su, ai shine shuzu yanzu muke magana akan shi ai. Misali kamar ai sallan sabiyun da muke magana ne, sallan ƙaramin yaron da bai balaga ba ya ja mutane balagagu sallah, su suna farilla shi na nafila. Ba maka ce mazhabar Shafi'a ta ce sun yadda ba? To nan din ma in ka bi babin hadisai zaka samu ne sai maka eh ba komai kai abunka. Amma ba shine fiqhun ba. Ba shine fiqhun ba. Fiqhun shine kawai kowa ya tabbatar da abin da yake yi. Limamin nan me yake yi? Azhar yake yi. Ni ma azhar zan yi. Na akara maka ne. Na'am.
Shi ya bi azhar. In aka yi raka'a biyu sai ya sallama shi.
Shi kuma kago ne kowa wuta. Malam Usama yake cewa akwai na uku ma, shi ma ya ga irin shi. Na uku din shi kuma kasarin yake yi, sai zo kawai ya bi sallan azhar masu mazaunan gida, limam muqimi, ba shi raka'a huɗu zai yi ba. To shi kawai ana zuwa bin sa kawai shi sai ya sallame, shi ya gama nashi. Sai bali mai ta ina ta aiki. Kaga wannan irin wannan wato matsalar mu shine ko wato dan dai kawai Allah Allah ne. Wallahi in banda ta bakin wani mutum da yake cewa in banda Allah Allah ne, shi rigima shi kaɗai ma ta ishi rigima ta shi kiyama. Eh, shi ba na baku labarin shi a nan ba dillalin nan. Yace shi rigima shi kaɗai ma ta ishi Allah ake dan tashin alkiyama. Yace barawa ya sato riga. Ko shi mutumin nan shi kuma dillali ne. Ya kawo talla ya bashi. Ya tabbata mutumin nan barawo ne. Kawai sai ya ɗauki rigan sai ya tafi talla kuma wata riga can cikin ƙauyen ɗan uwan Fulani. Ya kai ma wani harɗo ya sai mai da riga. Ya an so kuɗin harɗo. Ya dawo gida abinci kawai sai ya mursisi. Barawo zai ce mashi ina kuɗin riga? Ya ce mashi ai zo mu je mata tashi. Ya ce magana maza irin kuruwar nan. To aka ce ran kasuwan ƙauyen ne, yana bin shi yana bin shi, ya kwana ya kwana kwana kawai ya ga sai ga ɓarawon ya ɓace. Ya san ba zai bi shi har ƙarshe ba. Ya ce to ya cinye wannan. Ko kuma sai ya koma can ƙauye gurin Jauro. Ya ce mashi Jauro, eh, na kawo maka riga, ni ce maka rigan ku ne na manya ko saboda zuwa kasuwa da juma'a? Ya ce eh. Ya to rigan nan wallahi ashe ɗanya ce. Ya ce ɗanya kaman yaya? Ya ce to yanzu rigan nan dai ta tashi ana ce an ce da ni da kai mu je. Ya ce a ni ba za ni kai kawo riga. Ga riga ta da ya cinye kuɗin kuma ya ɗauko rigan ya da kuɗin cikin gari, sannan kuma ya ƙara sai damuwa wani. To kaga shi kaɗai rigimar shi kawai sai ya ce to wannan kes ɗin shi ɗaya kenan cikin cases da yake da su. To irin wannan in banda Allah Allah ne, wato in kaga wani abin da wani zai kinkimo tankaro ka da shi, wallahi in ba dan Allah ake tunkara ba mu ya ɗauka. Kai Allah ya ce ai sallah ta bakin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi bayanin gane za a yi sallan nan. Kai sai ka suka initiating wani kuma third party naka. Domin ai third party ne. Ka sai ka zo ka bi sallah na muqimi mai raka'a huɗu, kai kana masa musafir mai raka'a biyu, kawai yana gama raka'a biyun bai ma gama ba ya miƙe kuma kai ka sallama ka tafi abunka. Ai wannan third party ne. To Allah ya tsare mana imanin mu, Allah ya tsare mana. Wato muna wasa da ibadan gaskiyar magana ta bakin da Allah da yake cewa ma qadarullah haka qadarihi. Inda jama'a suna sanin waye Allah a jikin su, Allah ne fa ishe kai kaza ɗin nan, da ana gwada nauyin cewa waye ce a yin, wallahi da an nemi yadda za a yi, da an nemi yadda za a yi. Allah ya tsare mana. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na? Ai duk za su gane efaki ne ai. Ba su ma sai efaki ba. To ai mu Allah muke musalla.
Ka ƙyale malam ka harka, wato harkar addini nan. Kaga gardantaka, kaga gardanta, ba gani ana fama da gardawa ba, ko ba gani ba? To ai da su yanzu din da dama suna cewa suna son su sallah misali, ai da gardawa ba sa sallah. Shi gardi kawai abin da ke gaban shine kawai ya haddace Qur'anin. Wani ya zo darasu an kama shi, so yake zo darasu ba za a isa a kama shi ba. Hankalin shi a kai yake, ba maganin ya zai sallah ba. Mutumin da yana karatu yana ranshi, yana rangi, yana lanshi, yana lanshi, ya ɗauka saka ya buga tap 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 tap, ya gama raka huɗu ya jefa ya shiga, wannan sallah yake? To kisa suna nan da yawa, kawai sai mun je gaban Allah. Allah shi warware mana, Allah ya tsare mana imanin mu. Shi yasa nan dan Kala Kato ya ce maka wai kaza kaza kaza, ko ka ƙyale shi. Shi dan dama ya ma so magana gari ne, ya dan so mashi wa al'umma ne. Har ke gane shi ai ma Allah wani abu. Akwai waɗanda su ba na Qur'ani kawai karanta suke gaban su, sallah ma bai dame su ba. Ha? To za ka je dinga sunan da yake muna ƙauye ne. Ka ji aikin tafa? Ka ji fa irin tafa? Sun kwana suna karatun Qur'ani, sai to lokacin sallah zuwa sallah ce mutum ya kwana kana Qur'ani kyau, ya kuna karanta Qur'ani kuma ka ce mashi zai sallah. Wai ya gama ibada ko? Ala kulli halin Allah ya tsare mana iman, kuma Allah ya ƙara ja mana hankalin su. Allah ya ja jama'a ne masu basira, in Allah ya taimaka suka fahimci addinin. Ai da ma sha'anasu ma'adin ko khiyarhum fil jahiliya khiyarhum fil Islami idza faqihu. Al'umma kaman zinari ne. Zinari mafi tun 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 yana da kima da zairarsa, Allah ya bashi wannan abu. Amma ba sai an tono shi ba, ba sai an gyara shi ba. To shi ma mutum yana da kima da darajarsa, amma ba za ka san wane ne ba sai ya zo tukunna ya fahimci addini. Amma ko jahili a ƙauye ana cewa ai shege na ƙauye sai tsoron me? Sai tsoron ɗan sanda. To wannan shegen ƙauyen idan ya shigo binni ya goge, ya san abin da kuke, ya iya abin da kuke yi, ba ya ƙara ilimi akan iliminsa na ƙauye ba? Da kurshi ɗaya ne? Shi ne matsalan. Sai mai ina za mu tsaya kusa lokaci? Yace sai na tara ko wuquful ma'mum ma'al imam. To yanzu misali ana sallah, ina ne misali za a yi sallah da liman da mamu, ko a ce mutum biyu kawai suna sallah, ina ya kamata mutum na farkon ya tsaya ko na ɗayan ya tsaya, na kuma misali liman ya tsaya? Shine al-wuquf ma'al imam. Idza amma ar-rajulu akar waqafa an janbihi al-ayman. Idan liman wani mutum ya jagoranci wani sa sallah, an gane, wani ya zama limamin wani, su biyu ne kawai kenan suke sallah misali, to ɗayan ya tsaya daga ɓangaren hannun daman inda liman ya tsaya, an janbil ayman. Wa kadha al-mara idza ammat ukra waqafat an janbiha. Haka nan misali a ce masu sallah kuma mata ne guda biyu kawai, amma suna yin jam'i ne, to ita din ma ɗayan ta tsaya daga ɓangaren gefen ta na hannun dama. An gane? Wa man amma sunaini fa aka sarrafa quqo wuqifu wara'ahu. Wanda kuma ya jagoranci mutane biyu ko sama da mutum biyu, to sai tsaya daga bayansa, shi ya ɗan yi gaban misali kaɗan, sai tsaya daga bayan shi. Me ya hikima ciki? Domin wani in ya zo kawai sai ya jona da su, sai ya jona da su, sai ya jona da su. An gane? Yace wa ijtama'a rijalun wa nisa'u, in kuma an samu sallah nan taron maza da mata ne suke bin limami, misali za a yi sallah, wa qafar rijalu khalfa al-imam, sai a samu mazan suna bayan liman kusa da kusa haka nan, immediate mutane su waye mamu na kusa da liman? Su ne wa'annan maza. Wa waqafa nisa'u wara'ahum, sannan kuma mata su layi can bayan maza. Kun san dama shine mafi alheri. Maza Allah ya mafi alherin sahu a gurin maza sahun gaba na farko, mafi sharrin sahu a gurin maza sahun ƙarshe na baya, mafi sharrin sahu a gurin mata sahun farko, za a ce daga ita kawai sai maza. Mafi alherin sahu a gurin mata shine mafi na ƙarshe, sahun ƙarshe na mata. Wato kullum ana gwada mana kima matan, nesanta su ake daga mu'amala da waɗanda ba a halitta musu ba. Kullum ana nesa ne, kullum ana nesa ne, ana ƙara jama kunne ne. Wato Allah ya tsare mana imanin mu. Yanzu da yake lokacin tona asiri ya zo, akwai wani program da ake yi, kuna kallon a Facebook, akwai wani Ono the Ono yana wani program. Mutumin nan yanda ake samun matsala da mata sai abin ya baka mamaki. Wallahi sai mun hankali akan tarbiyyar mu al'arman matan mun nan, sai mun koma irin yanda muke da. Da fa a ƙauye kowa ya sani, kowa ya sani, ko mutuwa aka yi matar gidan nan ba za ta ce ta je gasa gidan mutuwa ba sai da yaushe? Da daddare. Kuma da daren tare da wa? Da ɗan fitil da yaro.
Yaron kuma da ya fitila a gaban su, da an ga fitila an san kawai wannan mace da wani yaro za su je gaisuwa ne, kuma iyaka nan su da an zo su ɓoye, ba wanda ya san su in ba wanda ya san matar shi ba ne, ko kuma misali wani abu haka. Amma yanzu gashi mun zama zamani ya zo malam, ka ce ka ga an yi wata mutuwa ka ganin a cikin mana Sultan Bello da mata. Wallahi tallahi abin ya kai abin nan fa. Za su zo kuma kowace tana yauki, hijabin su kala kala, a tamfar su kala kala, ba wani nika haka nan kawai kowace wai an zo sallan jana'iza. Kuma an gama sallah din, maza suna fita, su ma suna fita. To wallahi sai mu hankali, sai mu hankali, sai mun abin nan. Na Usama, wallahi sai kun dage ku dinga faɗa don Allah. Sai mene ya ce? Wan kana rajulan wa imra'a, in kuma limamin na misali namiji da wata mata ko wa qafar rajulu walau sabiyan mumayyizan ila jambil imam, haka ne? Wa in kana rajulun wa imra'a, bi ma'ana liman daban, sannan ma sallan nan mutum biyu ne, mace da namiji za su bi liman sallah, ba su uku kenan ba. To wannan limamin nan, wannan yaron da ake magana ko kuma ɗaya namijin nan, duk yanda aka yi dai ya tsaya daga gefen daman wajen liman. Wa kafar ko wa waqatul ko menene jambul imam, wa waqafatul mar'a khalfahuma, sannan ita matan nan ita kaɗai ce ko, to ta koma bayan su. Liman na nan gurin, namiji ɗaya na nan gurin, mata kuma tana bayan su, su uku kenan ko. To aka ce wannan koda walau sabiyan, koda fa yaro ƙarami ne, kalli wannan abun, koda yaro ƙarami ne, kada ya zo a ce a to ai ku bi ne ke da ai jikan ki ne kujera. A'a, kawai ya koma gefen liman dan shi namiji ne. Domin wannan miza da Allah ya ba maza ba ka iya cire ta. Ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa, haka ake yi. To ko da yaro ƙarami ne ya tsaya gefen liman, ita wannan wanda kuma ta koma bayansa. Sai ta ƙara baya, yaron sai ya dawo nan, shi kuma sai ya jona nan, sai ta ƙara baya abinta. Yace wa zalika li qawli, wannan haka ake idan maganar manzo Allah da yake cewa sallallahu alaihi wasallama khairu sufufur rijali awwalu, farkon mafi alherin sahun maza shine na farkon sa, wa sharru akhiru wa sharruha akhiru, sannan kuma mafi sharrin sahun maza shine na ƙarshen da can ƙarshen baya. Me yasa? Domin daga shi sai mata ba, kaga tana kallon shi yana ja mata hankali, yana kaza kaza, kuma da mashi man kila kuma baya ne dan dalilin wani kaza haka da. To shine mafi sharrin matsayi. Sannan wa khairu sufufin nisa akhiruha, mafi kuma alherin sahun gurin mata na can ƙarshen, wa sharruha awwaluha, mafi sharrin sahun mata kuma na farko daga ita sai maza. Wallahi muna da aiki fa. Nan za mu tsaya insha Allah, ina tsammanin ba za mu abin nan ba, lokaci ya abin nan, zan wannan karatun da babu gaskiya Allah sai mu tsaya nan, muna fata Allah shi wuce mana gaba. Na shine ta koma gefen ka can, eh, tana can gefen ka. Ba za ka ce saboda ba mata kan tana ɗamfar da kai ba haka nan za a yi sallan kuwa. Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka shirya mana zuriyar mu, Allah ka tsare mana imanin mu. Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Na kamar ya musaki a shi mai larura, laruran ke fassara masa matsayin da zai tsaya. Misali a ce mutum yana da gyambo. A wannan duk ba wani matsala ai. Makaho ya maka sallah, gurgu zai maka sallah. Ka san abin da Qur'ani suke cewa? Malam Usama, in ka ce misali ba an ce muna cewa ila imamu bi tamma bihi ba, idan ya ruku'i kai ruku'i, in ya kaza kaza, suka ce idan gurgu ne shi ma in ya haka ma sai kai haka. Ka san shaidanin mutane. Wai in ka sa gurgu liman in ya dan shangale kai ma sai ka shangale. Wato kai Allah ya tsare mana imani. Wa alaikum salam. Na'am. Fita wurin unguwa eh. A wannan aikin iyaye ne, kan ma kan mutum misali shin in ni ne misali kan an saba suna san gyararra ba ne. Aikin iyaye ne su tabbatar da tarbiyyar ƴaƴansu tukunna kamun ma su za su ba wani. Kanan kai ma an baka tunan mace ne ka san ɗora kawai za ka yi. Domin misali kai kankan ka gama gyaruwa balle ita. Yanzu misali dukkan mu nan za mu ce irin yadda muke zuwa masallaci, kun ga dai mutane kullum muna masallaci.
Kullum ana karatu muna gurin, amma mun gyara halayenmu ne? To balle mata da ita ba ta ma zuwa masallacin, ba ta ma jin karatun, kuma kace ta ne maka za ta yi maka abin da kake so? Ai ba zai yiwu ba. Insha Allah ya tsare mana imanin mu. Sallu ala alaihi wannan kai mana addu'a da Allah. Ai lokaci ya dai kai mana addu'a kai bai bari in tashi ma ko Allah ai ka san abin. Ai ka san sa albarka yake mana musamman. Sai mana addu'a tunda ba hadari ko?
Ba hadari.
Yawa.
To abin da malam ya kantar da muna fata Allah ta'ala ya ba mu iko aiki da shi. Kurakuran mu Allah ka yafe mana. Kowa da bukatun na alkhairi Allah ta'ala ya biya mana gaba ɗaya. Wannan ƙasa da take tangal tangal Allah ka tsaida ta. Masu neman rusa mu Allah ka mana maganin su. Allah ka zo da mu lafiya. Allah ka biya bukatun mu. Ƴaƴayen mu Allah ka musu albarka. La ilaha illa anta subhanaka inna kunna minadh zalimin. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم اجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين. اللهم فقهنا في الدين. اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من عبادك الموحدين واجعلنا من عبادك الصالحين الطيبين برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم اجعل آخر كلامنا في الدنيا كلمة الشهادة. اللهم ارزقنا بها عند الموت يا رب العالمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. اللهم اغفر لهم وارحمهم. اللهم اجعل الجنة الفردوس مأوانا أجمعين. أنت ولي ذلك والقادر عليه. اللهم أغثنا، اللهم أغثنا، اللهم أغثنا. اللهم تقبل دعاءنا ولا تردنا من الخائبين. اللهم افتح لنا أبواب الخيرات واغلقنا أبواب الشرور يا رب العالمين. اللهم اجعل نيجيريا بلاد أمن وأمان وسلامة وإسلام. اللهم اجعل نيجيريا رخاء سخاء. اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم آمنا في نيجيريا يا رب العالمين. اللهم عليك باليهود وإخوانهم والنصارى وأنصارهم والشيعيون وأشياءهم. اللهم خذهم أخذ عزيز مقتدر. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين. اللهم عليك بأعداء الدين. اللهم عليك بهم فإنهم لا يعجزونك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد.